Malam Dr. Idris Al-Aziz Bauchi, Allah ƙara mai tsawon da lafiya, ya ce maulidi kashi ya fi maulidi suna ta faɗa. Ina fatan fahimta. Ya ce sa zobe ya fi maulidi, kwanciya bacci ya maulidi. Waina wanda ya faɗa, me yake nufi da wayannan sun fi maulidi? Yana nufin yana zagin ƴan ɗariƙa ne ko zagin salatin da ake a wajen maulidi ko mene? Ba haka yake nufi ba. Maulidi bai da asali, dan sai da ya bayani. Duk littafin da ka duba za ka yi ganin bayanin babu dukhulul khala'i wal istidabat, za ga waɗannan hadisan, amma babu maulidi. Shi waɗannan duka suna da babubuka da hadisai da maganganun malamai akai. Ina fatan fahimta. To amma na ga wani matashi jiya na faɗa zan magan shi ma ban ma ji bayanan da ke sosai ba, yana nuna kuskurantar da Idris Abdulaziz Bauchi akan wannan maganar. Ta yaya? Wai malam ya fito magana ya ce kashi ya fi, sai gashi wai da sunan Ahlus sunna ne, amma kuma yana ɗaurewa ita bid'a gindi. Bai raddin abin da ake na maulidi ba, sai raddin cewa da ake kashi ya fi maulidi. Har yana danganta malam Bauchi ƙarya cewa wai yana zage-zagen ɗariƙa. A ina aka ji inda ya zagi? Faɗin hukuncin maulidi yayi da matsayinsa a musulunci shine bai da matsayi. Kuma da gaske ne kai da kace kaya masu cewa ba iya ɗin ba. Malam yayi zafi ya tsaya, su da suke da sanyi suka iya su fito su yi mutane bayani su hana 'yan ɗariƙa maulidi ɗin. Su da suke da usulubi ko suka iya bayani, shi malam yayi zafi ya ce kashi, to kai zo kai bayanin maulidin mai matsayin shi muji, ka karanta mutane karatun muji. Kawai mutum ka je ka ƙara karatunka na barisanci, ka je ka wani abin nan, kawai ka zo ka ce wa za ka raddi ga shehin malami irin Malam Idris Al-Aziz Bauchi. Kuma mutum ya ta ɗebo kara wasu abubuwa wanda yana ɗora su ba wajensu ba, kana goyon bayan bida. Ina fata an fahimci wannan abun. Dukkan malaman da ake tawa da su malam dukkan sun tabaki kan maulidi bid'a ne. Su ma ɗin me suka ce bid'a hasana ce, shi kuma annabi cewa kullu bid'atin dalala yi. Annabi ka haɗa bid'a gaba ɗaya ce dalal. Ba wani lada da ɗan bid'a zai samu da bid'a maulidi wallahi, sai dai in wanda ya da ikhlasi da jahilci, wataƙila in ya samu dama Allah ya yafe mai zunubin, wataƙila shine. Amma magana samun lada ba ta ma gaba ɗaya. Magana samun lada ba ta so ba, amma mai yiwa wani yayi saboda an ce mai haka ne san manzon Allah, shi kuma jahili ne, bai san me san manzon Allah ba, to shikenan sai je wannan abin shi wataƙila Allah ya yafe mai dan husnul qasdi. Amma ka kuma ta mai bayani satin da wuce, husnul qasdi la yusahu al amal al fasid. Kyakkyawan niyya ba ta gyara mummunan aiki jama'a. Mun kanta da konan mutum uku suka je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanne ce zai ta sallah, wanne ce zai ta kwana, zai ta azumi, wanne ce kaza. Suna da mummunan qasdi ne wa'annan mutanen? Tambaya nake, suna da mummunan manufa? Ba kyakkyawan manufa gare su ba. Amma me manzon Allah ce da su a ƙarshe? Man ragiba an sunnati falaysa minni, wanda ya kyamaci sunnata ba shi tare da ni. Manzon Allah faɗaye masu sosai akan cewa ba shi tare da ni wanda ya kyamaci sunnata, wanda ya abin da ba na sa shi ba. To kyakkyawan niyya ba ta gyara aiki. Amma tun da wannan matasa da suke tasowa suna kowa akwai midiya yana karatu, babu ƙwarewa wajen mu'amala da nassoshi da aje karatuka inda ya kamata, babu ƙwarewa wajen da'awa, ba san haƙiƙanin aƙida ta Ahlus sunna da suke cewa suna kanta ba ma. Sai fito su ta magana shikenan. Ina fatan fahimta. Ni ma na ce maulidi kashi ya fi maulidi. Ina fatan fahimci wannan abun, kuma da gaske nake ni, ba da wasa ba. So na washi zakir ba da wasa ka zo ba ko? To mu ba da wasa muke wannan maganar ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Addini ana samo shi ne daga Allah ya ce, annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallama, sai ijma'i, sai kiyasi, gaba ɗaya ba su a wannan abun. Ka san dai ba shi a Qur'ani ba a hadisi ko? So babu ijma'i kuma. Sannan da me za ka yi kiyasin sa? Babu. Hasali in ma za ka yi, za ka faɗa abin da annabi yana neman na mene? Hana tashabuhi da kafirai. Ko Ibn Taymiyyah da suke mai ƙarya cewa wai gobe ƙarya ne, ba inda Ibn Taymiyyah ce ai maulidi wallahi. Hasali sai da ya ce ba mai shi ma sai jahili ko zindiki.
Ina fata mun fahimci wannan abin. Allah da shi kyauta.